Wasu daga cikin sunayen da aka samu an kira wata da shi, an kira ta da sunan Surata Habibun Najjar, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa, ya samu daga cikin wasu Qur'anai an kira da Suratu Habibun Najjar, amma wannan ba ta yi sura da wannan suna ba. Ma'ana saboda a ciki akwai kisar Habibun Najjar da kamar da za mu ci a cikin wannan sura. Sura ce mai kiya, an saukar da ita tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma da yawa za ka ji asbabun nuzul da za mu faɗa a cikin wannan sura da kuma batutuwa da wannan sura take tattaunawa sun faru ne a garin Makka. Kuma abubuwan da take magana a kai ma abubuwa ne da ake samu su a sura wanda aka saukar da ita a Makka. Sai dai wasu akwai wata aya da wasu malamai suke ganin cewa kamar ta sauka ne a Madina, amma dai magana mafi inganci ta sauka ne a Makka kamar da bayani zai zo. Wannan sura ita ce sura ta 41 a jerin saukai surori. Ta sauka bayan an saukar da kul uhiya ilayya annahu istama'a, wani ita ce aya ta 40, ita ce sura ta 40 a jerin saukar surori. To sannan aka saukar da wannan sura, surat Yasin wal Qur'anil Hakim. Sannan bayan ita kuma aka saukar da Suratul Furqan. Wannan sura a wajen mafiya yawan malamai sanin guraben ayoyi na garuruwan musulunci, a tana da, sun ce ayoyinta, guraren ayoyinta guda 82 ne. Wannan shine a wajen mutanen Madina da mutanen Makka da mutanen Sham da mutanen Basra, wato garuruwa wanda sahabban manzon Allah suka yayyadu suka yada Alƙur'ani. Saboda haka aya tana da guraren ayoyin 82. Amma a wajen mutanen Kufa ayoyinta, guraren ayoyi wurare wajen 83, can 82, su can 83. Bambancin shine farkon sura. Yasin a wajen mutanen Kufa aya ce, amma a sauran wasu malaman a'a, ba aya ba ce ba, babu aya a wajen. To kuma yadda ake samun mai bambanci. Wannan sura ta zo da fadala da yawa. Kusan kana iya cewa da ya ka samu sura cikin Alkur'ani da ta zo da yawan fadala da yawan asararu kamar wannan sura. Fadala da bayanai a kamar irin wannan sura. Amma tilin hadisan da suka zo, akwai da cikin malaman hadisai wanda suke cewa babu hadisin da ya inganta wanda ya zo a cikin fadalar surat Yasin. Suna ganin daga hadisai da'ifai sai hadisai mawdu'ai. Amma magana ta a wajen wasu malamai, a'a, akwai wasu hadisai da duk da suna da rauni, amma saboda yawan hanyoyin da suka zo sun tashi daga matsayin da'ifai sun koma hadisai hasan, wanda hadisi hasan kuma dama ana yin aiki da shi. Wato ka san wata ka'ida ce ta hadisi, idan hadisi ya zo ya biyo ta hanya akwai rauni, amma raunin ɗan kaɗan ne, kama a ce hadisi mursal. Me hadisi mursal? Tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, bai faɗi sahabin da ya faɗa masa ba. Da shi rashin faɗar sahabin nan ya sa hadisin ya samu ɗan rauni, to wannan mursal ne. To wani kuma a ce a cikin sa akwai wani a cikin sanadinsa yana da hadda wata tana kubce masa, ta shi akwai rauni fa, domin a cikin wanda suka rawaito akwai wanda hadda take kubce masa, kada ya je ya faɗi ba daidai ba. Duk wanda kuma tsantseni ne wajen kiyaye maganar manzon Allah, domin maganar manzon Allah addini ce. Maganar manzon Allah ana gina ta akan aqida, ana gina ta akan hukunci, ana gina ta akan komai. Maganar manzon Allah za ta ba da hukuncin a ce wane ya cancanta a kashe shi, a kashe shi. Maganar manzon Allah za ta ba da hukuncin a ce abu kaza halaka ne ko abu kaza haramun ne. To kaga ko ba za a yi wasa gurin tantancewa ba. An fahimta ko? To amma kuma akwai wata ƙa'ida ta malaman hadisi, idan wannan hadisi ya zo ta wannan hanya amma Raunin kaɗan ne, can ma ta wannan hanya, amma sun da hanyoyi da yawa. Sai to in aka haɗa hanyoyin sun tashi daga hadisi mai rauni sun ɗauka sun koma hadisi mai kyau, hadisi hasan. To daga cikin hadisan da suka ce hasan ne, akwai hadisin Jundub ibn Abdullahi Bajali, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man qara'a Yasin fi lailatin ibtigha'a wajha Allahi, ibtigha'a wajha Allahi, gufira lahu. Wanda ya karanta surat Yasin a wani dare dan neman yardar zatin Allah, za a ga an gafarta masa. Wani hadisi Ibn Hibban ya rawaito shi fi sahihihi a cikin Kitabus Sala, babu qiyamul layli. Haka nan Ibn Kathir a tafsirinsa ya ce Ibn Hibban ya rawaito shi da Suyuti a cikin Durrul Mansur al-Mansur. Shi ma hadisin yana zo da hanyoyi da yawa. Akwai hanyar Anas ibn Malik da hanyar Abu Hurairata, wanda malamai sun aka hada su yana kaiwa martabar hadisi wanda yake hasan. Daga ciki kuma akwai, da farko muna iya cewa daga cikin falalar wannan sura, wannan hadisi da cewa wanda ya karanta wannan sura yana neman yardar Allah, to Allah zai gafarta masa. Sannan daga hadisin Jundub ibn Abdullah al-Bajali, wanda ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah. Kawa kowanne kaga hadisan daban-daban ne, sanadin su daban-daban ne. To wannan hanyar wannan hadisin yana ƙarfafa wannan hadisi. Daga ciki falalar wannan sura, yanda ake karanta ta ga wanda yake ajali, ana ganin ajali ya zo masa. Idan mutum yana kiransa muhtazar, wanda yake ajali ya zo masa, ana ganin alamar mutuwa, to ana karanta masa surat Yasin. Kamar yanzu inda ya zo a cikin hadisin Ma'qil ibn Yasar, wanda yake cewa shi ma wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad. Ma'qil ibn Yasar yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce: iqra'uha ala mautakum, ku karanta ta akan mamatan ku, yana nufin surat Yasin. A wannan hadisi wanda shi ma ya zo ta hanyoyi da dama, wanda shashin sai yake ƙarfafa shashi. Amma abin da malamai suka ambata, sun ce abin da ake nufi a karanta ta a bisa mamata shine wanda ake ganin alamar mutuwa ta zo masa. Ma'ana mutum lokacin da yake ana kiransa muhtabar, ma'ana alamar zai mutu, to a dinga karanta masa surat Yasin, a dinga karanta masa surat Yasin. Domin malamai suna cewa ita surat Yasin, wato idan ana karanta ta, wato Allah yana sauke dukkanin al'amura. Ma'ana daga cikin wato asararinta ko falalarta shine Allah yana sauwaƙe dukkanin al'amura. To karanta ta ga mamaci ana akwai saukar rahama, akwai saukar albarka, akwai sauwaƙewa wajen fitar ransa da abin da zai samu. Saboda tana da shi sa malamai Ibn Kathir ya faɗa a cikin farkon tafsirinsa inda yake cewa malamai sun ce yana daga cikin keɓance-keɓancen wannan sura, suratu Yasin, annaha la taqra'u inda amrin asirin illa yassarahu Allah. Ba a karanta ta a cikin wani abu mai matsananci sai Allah ya sauwaƙe wannan abu, sai ya sauwaƙe wannan abu. To kuma wannan hadisi da malamai suka ambata yana da ƙarfafa wannan magana cewa ita suratu Yasin in aka karanta ta akan wani babban al'amari, a wani abu mai wahala, Allah yana sauwaƙe wannan abu. Shi yasa Imam Ahmad yake faɗa cewa malamai suna cewa kan da ake maganar a yake cewa malamai suna cewa idan aka karanta ta ga wanda yake wato mutuwa ta zo masa, ko fifa anhu biha, za a sassauta masa saboda falalar surat Yasin. Ma'ana tana da ɗaya daga cikin azkaru Da ake so a yi a lokacin da aka ga mutum yana yin ciwon ajali, ana iya karanta masa. Kuma Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna da ya buɗe babi da yake magana akan Kitabul Jana'iz, wanda ya yi babi da yake kiransa babu ma yuqalu inda man hadarahu al-maut min qawli al-khair, babu abin da ake faɗa na alheri ga wanda mutuwa ta zo masa. A ciki ya kawo wannan hadisi, ya kawo wannan magana ta karanta masa Surat Yasin, kamar yadda ya kawo hadisin da za a dinga faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko zai karanta. To ya kawo wannan akan wannan gaba na cewa ita wannan sura ana karanta ta a cikin wasu al'amura matsananta, kuma Allah yana yassarewa. Akwai tajarub da aka samu. Me tajarub? Tajruba, ma'ana abu an yi, an yi, ba ɗaya ba biyu ba, kuma an ga haka. Daga cikin tajarub ɗin, kissar Ibn al-Arabi al-Maliki. Akwai wani babban malami al-Maliki wanda yake shine shugaban wato Malikawa a zamaninsa, Ibn al-Arabi al-Maliki, wanda yake da yana da littattafai, yana ma da wato ina ma da tafsiri, ina da tafsiri mai mujalladi huɗu, tafsirin Ayatul Ahkam da yayi, wanda Imamu Qurtubi ma da yawa ya fa'idantu da wannan littafi nasa. Ma'ana Ibn al-Arabi babban malami daga cikin manyan manyan malaman Malikawa wanda aka yi su a duniyar musulmi. Ya kawo kissa wanda ta faru a kansa, wato imamin Malikiya, shi ne shugaban malaman Malikawa. To yake cewa lalle karanta Surat Yasin, kamar yadda malamai suka ambata, ana in aka karanta ta a cikin wani al'amari matsananci, Allah yana sauwaƙewa. Kuma kamar yadda malamai suka ce, ana karanta ta ga wanda yake aga ajali ya zo masa. Yake cewa na yi rashin lafiya, in ji Ibn Arabi. Yace na yi rashin lafiya, sai na yi dogon suma, har aka ɗauka ma na mutu, an ɗauka ma na mutu. A wannan dogon suma da na yi, ya ce sai na ga wato wasu mutane sun taho sun yiwo kaina, kai ka ce wato yayyafin ruwan sama, ka san yayyafi sha ike tahowa. Yace na ga wasu jama'a sun yiwo kaina, kai ka ce yayyafin ruwan sama. Yace suna nufin su zo su cutar da ni a wannan suma da yayi. Sai na ga wani mutum kyakkyawa yana ingije su, ya kare ni, ya hana su cutar da ni, shi kadai duk ya ingije su. Sai na ce da shi, man anta, waye kai? Sai ce qala ana Suratu Yasin. Yace ni ne Suratu Yasin. Yace ina cikin wannan yanayi, ya ce can sai na farka. Ina farkawa sai na ga babana a kaina yana kuka, yana karanta min Suratu Yasin, ya zo ƙarshen ta. Yace yana karanta min Suratu Yasin wanda yake har ma ya zo ƙarshen ta. To akwai tajarub da yawa daga malamai da suke ambatawa suka sami wannan. Sannan daga cikin hadisai waɗanda malamai suke ganin kamar sun hau tudun mun tsira, a wanda suke nuna falalar wannan sura, shine hadisai da aka rawaito, wanda an rawaito shi ga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, kuma an rawaito ga ruwayar Abdullahi ibn Abbas, kuma akwai ruwayar Ikramata, akwai ruwayar Qatada, wanda dukkaninsu hadisai ne suna da rauni, amma saboda sun ta hanyoyi da yawa. Abinda gabaki ɗaya hadisan suke ba da bayani shine Qurayshawa, wanda a cikinsu akwai Abu Jahal, sun yi nufin zuwa, sun nufin za su sun je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nufin su cutar da shi. Amma kuma suka je suka same shi, suka kewaye gidansa. Wasu ruwayoyin sun ce yana sallah. To da suka je sai suka yi nufin za su cutar da shi. Shi manzon Allah ya fito, wanda a tafin hannunsa akwai turbaya, Da yana zuwa ga su sai ya dinga zuba wannan turbaya a kansu, yana karanta Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, har zuwa inda yake cewa waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Haka manzo Allah ya dinga zuba musu ƙasa, amma ba su gan shi ba kuma ya wuce. Har lokacin da suke zaune suke jiran manzon Allah, wani ya zo ya same su ya ce me kuke a nan wajen? Suka ce ai Muhammadu muke jira. Shi ce ai tun yaushe Muhammadu ya fita? Ya ce gashi na ma duk ya zuba mu ƙasa a kanku, kowa in ya zuba sai ga an zuba masa ƙasa. To shi ma wannan hadisi ne wanda ya zo a ruwayoyi da dama wanda suke nuna wato girman wannan sura. Shi yasa malamai suke faɗa suke cewa da wannan sura idan mutum ya karanta ta lokacin da yake tsoron sharrin wasu mutane, kamar yadda manzon Allah ya karanta ta ɗin nan, Allah zai kare shi daga sharrin wannan mutane. Lokacin da mutum yake karantawa, Allah zai kiraye shi daga sharrin wannan mutane. Shi ma kuma tabbas akwai kissoshi da yawa ga mutane da wasu bayan Allah suka bayyana na tajarub da suka samu ga wannan sura. Daga ciki akwai tajarub na wani malami ya yi, na mace sunansa, ya yi littafi akan tajarub a cikin fadala irin ta ayoyin Alkur'ani. Yake cewa akwai wani mutum da ya taɓa kashe wani a bisa kuskure, ma'ana bai sani bai kashe wani, to amma sai masu bin jini ba su lamunta ba, har suka yi masa alƙawarin cewa shi ma sai sun kashe shi. Ya rasa yadda zai yi, ko mutuwa baya iya yi. Sai game da wani daga cikin salihan bayi, sai ke ba shi labari da cewa ga abin da ya faru gare ni. To sai shi wannan bawan Allah yake cewa da shi, gaskiya kake cikin maganarka cewa wannan mutum ba a bisa kuskure ne ba ganin kashe shi ba? Ya ce wallahi gaskiya nake cikin magana. Ya ce to zan baka abin da Allah zai tsirtar da kai gabanin su. Ya ce kullum kafin ka fito da gidanka ka karanta surat Yasin ka fito. Sai ke cewa haka kuma aka yi. Ya ce haka na karanta sosai Yasin na fito. Ya ce in ka yi, sai ce wallahi duk wanda ya nufin zai cutar da kai ba zai ganka ba. Kuma ce da ya karanta haka ya gama gabaki ɗaya Allah ya kare shi daga abin da suke nufinsa na sharri. To shi yasa galibi a cikin hadisai waɗanda suka zo, ko da hadisi ne wanda yake mai rauni, shine hadisin da Bazzar ya rawaito, wanda aka rawaito faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna li kulli shay'in qalban, kowane abu yana da zuciya, wa qalbul Qur'an Yasin, zuciyar Alquran sura Yasin. Sai a ruwaya wannan dama na faɗa Tirmidhi ya rawaito, amma hadisi ne mai rauni. A ruwayar Bazzar yake cewa wadittu annaha fi qalbi kulli insani min ummati, ya ce zan so a ce tana zuciyar kowane mutum daga cikin al'umma. To malamai da dama sun yi bayani akan cewa yana ɗaya daga cikin suran da ake so musulmi ya haddace, domin tana daga cikin surorin da ake yin wurdi da su ko kuma ake auradu, ma'ana ake karanta su domin kiyayewa, musamman idan mutum ya shiga cikin wani yanayi to ya nemi kyarewar Ubangiji wajen karanta surat Yasin. Da yawa daga cikin malaman asararu sun ambata wannan. Idan kuma muka ce za mu tattauna akan malaman asararu yadda suke amfani da wannan sura wajen jawo wani amfani ko ije wani sharri, to abin yana da yawa, ba mamaki sai mai kwana biyu muna nan. Sai dai abin da kawai zan iya faɗa a nan shine irin waɗannan abu da ake rawaitowa na asararu sun kasu kaso biyu. Kaso na farko, malamai ne suka yi su, suka jarraba kuma suka ga amfanin wannan, sai ya zama abu ne wanda yake mujarrabi. Kuma wayanda suke jarraba irin waɗannan malamai suna yin jarrabawa ne saboda wata fahimta da suka yi kan cewa abu kaza zai amfana saboda kaza saboda kaza.
Ko abu kaza in an sarrafa shi abu kaza zai amfana. To amma abin malamai suke cewa idan an irin waɗannan, in dai bai keta haddin shari'a ba, kuma abu ne wanda yake mujarrabi an gwada an gani, to wannan babu komai. Amma wanda yake ya keta haddin shari'a, ya zo da abin da yake saɓa, ya ci karo da shari'a, wannan bai kamata a amfani da shi ba. Misali, duk wanda zai ce zai amfani da wata ayar Alkur'ani ga wani abu wanda yake najasa ne, to haramun ne a haɗa najasa da Alkur'ani. Hakan kuma yana iya janyowa mutum ma wajen fita daga cikin musulunci bai sani ba. Daga ciki kuma shine yadda wasu suke karanta Surat Yasin a juye. To wannan jirkita zancen Allah ne. Ma'ana ayar ƙarshe da ta zama ita ce ayar farko. Za a ga wasu ma sun haddace ma Yasin a haka. Haka suka haddace. Duk inda za shi ga gida ka ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ni na san wani wanda ya haddace ta a haka, amma ba zan faɗe shi ba. Ya haddace daga ƙarshen zai ɗauko maka har zuwa farko. Kuma ana yi ne wannan dan biyan buƙata. To wannan kuskure ne, domin haramun ne a karanta Alkur'ani mankusa. Domin na san Abdullahi bin Mas'ud ne aka ce da shi wani yana karanta Alkur'ani mankus a jirkice, ya ce ai wannan mai jirkitacciyar zuciya ne. To saboda kaga wannan, domin wannan ka jirkita zancen Allah. To ai ko zancen ka aka ɗauko na farko aka sa a na biyu, aka ɗauko na uku, ai sai ya fita daga cikin ma'anar da kake nufi. To ina kuma ka gani sai ya fita daga cikin surarsa. Ko ka ɗauko ta kalma da ka faɗa a canja harafan, ai sai ba da wani mummunan abun nan. Zance aka canja shi mai kyau, ai sai ya zama mai mara kyau, mai ma'ana sai ya zama mara ma'ana. Abin da ake nufi izo ba shi yake bayarwa ba. To wannan ba daidai ba ne ba. To amma mutane akwai, to in ban da wannan, to malamai da yawa suna da hanyoyi da suke yin auradu da surat Yasin. Wanda na san ma akwai ma malama ya taɓa da irin wayannan ko na Yasin kafa 41, Yasin da suratul Sajada kaza da sauransu irin wannan. To Ubangiji, to na ce muka ce za mu bayani lokaci zai kure mana. To abu na gaba shine ita wannan sura, abin da wannan sura ta kunsa. Wannan sura kamar yadda muka ce sura ce Makkiya, kuma ta tattauna akan wasu jigogi, jigo na aƙida guda uku. Tana tabbatar daman da shi ma ta buɗe ma tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Hakika kai kana daga cikin jakadun Allah. Sannan sai kuma tabbatar da ranar tashin alkiyama da kuma kaɗaitakar Ubangiji da ikon nan nasa. Shine tauhidin kaɗaita Allah, tabbatar da risala, tabbatar da ɗan tashin alkiyama da kuma Alkur'ani zancen Allah ne. A cikin kisar bayan ta tattauna akan wannan, ta yi magana kuma a bisa kisar ahalul ƙarya, wanda za mu ji su ahalin wata alƙarya su ne mutanen Antakiya. Sai kuma ta yi magana kuma akan dalilai da hujjoji da suke tabbatar da kaɗaitar Allah Tabaraka wa ta'ala. Surar ta fara da rantsuwa da Alkur'ani akan ingancin wahayi, akan gaskiyar risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta yi bayani akan Qurayshawa da yadda suka zarce akan ɓatan da suke yi duk da an aiko musu manzon Allah, da kuma yadda suka ƙaryata wato shugaban manzanni Muhammad bin Abdullah, da kuma abin da Allah ya yi musu sakamakon wannan. Sannan kisa bayan ta yi magana akan wannan, sai magana akan mutanen Antakiya, wato mutane ne wanda suka ƙaryata manzannin Allah, to a kuma ƙarshe kuma da abin da ya biyo baya. Allah dama yana kawo irin wannan kisos domin mutane su yi izina cewa ƙaryata manzannin Allah ba abu ne mai sauƙi ba. To aka musu kisar wannan, aka wannan kisar wannan. Sai kuma aka yi bayanin matsayin wani mumini wanda ake kiransa Habibun Najjar, wanda ya yi wa mutanensa nasiha akan bin Allah, amma ƙarshe suka kashe shi Allah kuma ya shigar da shi aljanna. Su kuma waɗanda suka kashe shi nan kuma babu wata wata, a take a nan Allah ya kama su ya halakar da su. To sannan sai sura ita ce bayanin wannan kissa. Daga nan kissa ta tafi kuma ta dinga bayani akan ikon Allah da kaɗaitakar Allah. Kuma misalan da aka dinga kawowa misalai ne da mutum ba zai ce ƙarya ba ne ba, misalai ne na abin da yake gashi nan a duniya ana gani. A ciki Allah ya bayanin ƙasa da yadda Allah ya shimfiɗa ta, da yadda kuma waɗanda suke kanta suke raye a kanta. Sannan Ubangiji ya yi bayani akan yadda dare yake shiga cikin wuni. Ana cikin dare kawai, ana cikin wuni sai a ga dare ya shiga. To Allah ya yi bayani irin wannan. Ana cikin kawai, ana cikin wuni sai a ga duhu, ana cikin duhu sai a ga haske. To Allah ya yi bayani irin yadda ake samun wannan. Sai kuma Allah ya bayani akan rana wanda muke gani ɗin nan. Allah ya bayani cewa tajri li mustaqarrin laha. Tana Allah ce tafiya take yi, tana kewayawa ne a bisa ikon Allah. Kuma sannan Allah ya bayanin wata da yake tashi, wal qamar qaddarnahu manazila, da yadda yake tashi daga wannan gida shiga wannan gida, daga wannan gida shiga wannan gida, daga wannan gida shiga, har wannan wata ya ƙare, da yadda yake shiga gidajensa. Haka Allah ya kaddara wa wata. Sannan Allah ya yi bayanin kuma a ce kuma dukkaninsu suna yawo a cikin falaki. To menene falaki? Wata, taurari, rana, kullum fi falakin, suna iyo ne a cikin falaki. To menene falaki? Sannan Allah ya bayanin wato wani ikonsa, yadda ya tserar da zurriya, ya tserar da mutanen farko daga jirgin ruwa. Sannan dukkan waɗannan Allah ya koro su don ya nuna dalilai. Sannan Allah sai bayanin alkiyama da tsanance-tsanantanta da ababen tsoro da busa, da yadda za a yi busa, da yadda za a tashi mutane daga cikin kabarurrukansu, da yadda mutane za su tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya bayanin kuma ahalin aljanna, ya bayanin ahalin wuta, ya bayanin bambancin da yake tsakanin muminai da wanda ba muminai ba a ranar alkiyama, a wani hali kowa zai tsinci kansa. Sannan Ubangiji kuma a ciki Allah ya yi bayani a ƙarshe, wato yi bayanin tashin alkiyama da sakamako, kuma ya faɗi dalilai da dama. Kuma a cikin ayoyin Allah ya faɗi wasu abubuwa wanda suka shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, irin su wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, da sauran abubuwa da suke nuna girman manzon Allah da kuma abubuwa da Allah yake bance shi da shi. To da wasu bayanai da in mun shiga surar za mu ji Allah ya yarda. To a lokaci ma yayi. A lokaci ma.